Bayan barkewar wato zanga-zanga da kuma wasu abubuwa da suka faru a ƙasar Nijar da kuma kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, Najeriya za a iya cewa kasancewar ta uwa a Afirka kuma tana cikin wato ƙungiyoyin ECOWAS da yanzu haka suke rikici da Nijar dai. An gargaɗi Najeriya kan kar da ta sake ta shiga wato ma'ana faɗan Nijar da kuma wato ƙasashen Faransa da kuma ita kanta ECOWAS. Dalili shine mutane wato masanan dai sun tabbatar da cewa a yanzu haka Najeriya ta fi kusa da Nijar kuma da kasuwanci da alaƙa ta 'yan uwantaka ta jini da kuma yadda ake gudanar da kasuwanci tsakanin Nijar wato da Najeriya. Za a iya cewa shigan faɗan Najeriya wato da Nijar ɗin wato ka iya kawo tarnaƙi baya ga asarar dukiyoyi da rayuka da kuma ma'ana kasuwanci da za a yi. Hakan zai iya wato kawo wani wato rikici wanda za a iya cewa ba a san iyakarsa ba. Yanzu haka dai Sanata Shehu Sani, wani fitaccen mai wato magana da wato yawun wato ƙasashen duniya kuma ɗan gwagwarmaya a Najeriya daga jihar Kaduna, ya gargaɗi gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da cewa kada ta sake ta alaƙa ko kuma da wasu ƙasashen da za su zuga ta a ce ta shiga faɗan Nijar da ita. Kasancewar Nijar da Najeriya an zama 'yan uwa. Yanzu haka dai za a iya cewa an samu saɓani tsakanin ECOWAS wato da su ƙasashen wato Mali da Burkina da dai sauransu, inda su ma sun ci gaba da yi wa wato ECOWAS ɗin gargaɗin cewa kada ta sake ta taɓa Nijar. Su kuma ECOWAS ta ba wa Nijar wato wa'adin sati ɗaya akan ta dawo da Muhammad Bazoum kan kujerarsa ko ma su sake shi. Domin a yanzu haka ana tsare da Muhammad Bazoum da iyalansa tun bayan kifar da gwamnatinsa. Yanzu haka kuma shine ke ƙara tayarwa da ECOWAS ɗin wato hankali daidai lokacin da talakawan kuma ƙasar ta Nijar ke bawa wato sojoji goyon baya, kuma suke ganin cewa hanyar da sojojin suka ɗauko ita ce hanyar da ƙasar Nijar ɗin za ta sami 'yanci. Kuma ana ganin cewa ƙasar Rasha ma ka iya taimakawa ƙasar ta Nijar matuƙar Najeriya ta ce za ta wato shiga lamuran wannan wato faɗa da ake ciki. Har ma wata majiyar ta tabbatar da cewa wato yanzu haka dai ana shirin ko kuma ƙoƙarin cewa ƙasashen da suka fito daga irin wannan yankuna da suke fama da irin juyin mulki za a iya wato taimakawa ƙasar ta Nijar kuma tun sun haɗa gwiwa da ita. Abu dai na farko a nan da mutane ya kamata su fahimta shine wato shigan Najeriya irin wannan faɗan ba alkhairi ba ne. Don haka Najeriya ta tsaya matsayinta, bai kamata ta shiga wato ire-iren waɗannan ba. Amma dai ya zama dole shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wato shugaban na Najeriya, ya tsoma baki a lamuran ECOWAS, kasancewarsa shine yanzu haka ciyaman ko kuma shugaban ita wannan ƙungiya ta ƙasashen Afirka ko kuma ta CEDEAO da ake cewa. Mutanen Nijar dai da dama ba sa jin daɗin gudanarwa wannan ƙungiya ta CEDEAO ko a ce ECOWAS gaba ɗaya, ba don komai ba sai don cewa ita waccan ƙungiya ba ta taɓa yunƙurin taimakawa ba ko kawo wani ɗauki a lokacin da ake cikin wani hali. Sai a wannan lokacin da su 'yan Nijar ɗin suka bijire kuma suke zaɓi abin da suke ganin shine mafita a gare su. A ƙa'ida da 'yan Nijar su kaɗai suke da iko da kuma zaɓin wanda zai zame musu shugaban ƙasa, ba wai a tursasa su ba. Ku tafka muhawara a kai.